Akwai wani ruɗaɗɗe cikin masu kare takarar Malam Pantami, wanda a koda yaushe na ga idan ya samu dama zai ɗauko bidiyo na ya kafe ni, ya zo ya faɗi maganganu, kamar yadda a 'yan kwanakin nan shi wannan bawan Allah na ga ya ɗauko bidiyo na ya kafe ni, ya ce wai kalaman da na yi ban ji kunya ba. To ni na kasa gane wace irin kunya na ji. Kuma yana da kyau masu kare takarar Malam Pantami su daina rudar mutane da rudu. Ya kamata, akwai abubuwa da suka faru waɗanda suna da yawa, amma zan ɗauko guda uku waɗanda ya kamata ku mai da hankali wajen ba da amsarsu, wajen warware wa mutane abin da ya faru aka yi haka. Amma yanzu ka zo ka kafe ni ka ce wai maganganun da na yi ban ji kunya ba, ka kafe ni tare da Malam Albanin Gombe duka da sauran waɗanda ka kafe mu tare, kana cewa wai ba mu ji kunya ba, mun yi kaza, mun yi kaza. Yanzu kai kana ganin a haka ne zaka kare takarar mai gidanka, a haka ne zaka kare takarar ɗan takararka? To ga abubuwa guda uku waɗanda su ya kamata ku mai da hankali wajen ba wa mutane amsarsu ƙarƙashin takarar mai gidanka, kai da kake magana. Abu na farko, mai gidanka a primary election, kafin a kai ƙarshe ya gane ba za a bashi takara ba, in baka manta ba, in ka manta mutuna ba, ya fita ya ce idan aka yi musu rashin adalci za a ga faɗan, za a ga yaƙin da ba a taɓa ganin irinsa ba. Mai gidanka ya faɗi wannan, ɗan takararku na PDP Malam ya faɗi wannan maganar. Bayan Malam ya faɗi wannan maganar, da kasa da sati ko sati 2 aka zo aka yi primary election. Malam da kansa ya yadda ba a yi masa adalci ba. Mu ma kanmu mun yadda cewa ba a yi Malam adalci ba. Yanzu me ya rage? Matakin da Malam ya ce zai ɗauka shi rage mu ga an zo an ɗauka, irin wanda ba mu taɓa ganin irinsa ba, irin dabaru da Malam yake da shi, ƙwarewarsa da ya yi na zama da ya yi shekara 4 ƙarƙashin ko shekara 8 ko na mai kama da aka ƙarƙashin gwamnatin Buhari, har ya yi minista. Wanda wallahi ni a shawarata inda ma Malam ya sani kurin APC bin su yayi ya natsu suka mai ambassador. Idan aka yi Malam ambassador ko a ƙasar Saudiya ko a Qatar ko a Dubai, ƙasashen Larabawa, tunda dama Malam kusan yana da ɗan sabo da su. To bayan Malam ya gama ambassador karkash, wato bayan ya yi minista kenan kuma ya ambassador, to kun ga ya ƙara samun gogewa kenan. To sannan Malam sai zo ya fito sanata. Domin na fuskanci a irin maganganun da Malam yake akwai rashin ƙwarewa a siyasa. A yi haƙuri, amma an gane ai, saboda wanda ƙwararre a siyasa ba zai dinga yin tufka da warwara ko ya dinga faɗar maganganun da a gaba in an tambaye shi ba dole ba ne ya iya kawo hujjojin da yasa ya faɗi waɗannan maganganun ko hujjojin da zai kare kansa. Ya ce in aka yi primary election ba, ya ce zai ga yaƙin da ba taɓa ganin irinsa ba. Kuma wai sai gashi sai ya yi irin yaƙin da na rantsa da Allah ko ni ba zan irin wannan yaƙin ba, ko ni na girma irin wannan yaƙin da Malam yayi. Malam ya fita daga jam'iyya wacce yake ciki, APC kenan, ya koma PDP. Wannan shine irin yaƙin da Malam yake tunanin ba a taɓa ganin irinsa ba. Yo, wannan yaƙin ai na yan koyon siyasa ne. Ai an daina irin wannan yaƙin. An irin wannan yaƙin tun da tun kafin nan, tun nan tina ake, tun jamhuriya ta ɗaya. Wala ana irin wannan yaƙin. In ka ga ba maka adalci a jam'iyyar ka ba, kai ka fita ka koma wata. To kun ga kenan Malam anan da ya ce za a ga yaƙin da ba taɓa ganin irinsa ba, kun ga nan gurin Malam ya kwafsa. Malam bai cika alkawarin da ya yi mabiyansa ba. In kuma ya cika, ku fito ku yi bayani ya aka yi aka cika, wani irin yaƙi ne Malam ya wanda ba taɓa ganin irinsa ba. Kurin canza jam'iyya shine. Sannan bayan wannan Malam ya yi wata magana kwanan nan, akwai bidiyo da yake yawo, Malam yana yin wasu maganganu cewa su wayayyu ne ko kuma sun girma, sun fi ƙarfin a yi musu magudi, in an musu magudi ko ba za su yarda ba irin sake magudi ba. To yanzu mutumin da a primary election aka zo aka yi masa abin da ya kira rashin adalci, ya kasa ɗaukan matakin da ya ce zai ɗauki matakin da ba taɓa ganin irinsa ba, shine a secondary election, shine idan aka yi zaɓen gama gari, wanda yake abokin takararsa ya tika shi da ƙasa an bayyana INEC, shine kuma zai ce ba a isa ba. Wancan fa shine babban faɗa, shine babban kayan rabani da yaro. To wannan ƙaramin, Malam bai iya yin maganin wannan ƙaramin rigimar ba. Yanzu Malam yana tunanin cewa zai iya muku maganin babban rigima da take tunkarowa. Shi yasa muke ba mutane shawara. Mu fa ba da ka muka ce mun haƙura da tafiyar Malam ba, a'a.
Wallahi lissafi muka yi, muka ga cewa wannan tafiyar jagoran yana da matsaloli a siyasance. To tun da yana da matsaloli a siyasance, ya kamata mu dan ba da iska. Sannan abu na uku da zan rufe muku da shi, ku yan ɓangaren malam, malam ya je church. Wallahi ban so ne magana akan wannan magana church din ba, amma tunda ku tsokalowa kuke, tunda kuna tsokalowa ma bara mu dinga joganowa. Malam ya je church, shin kun fito kun yi bayani filla filla dangane da zuwan church da malam yayi? Amma na ga wai da kuka tashi wai dan za ku ba da amsa, sai kuka yi tsammanin waɗanda suke ganin malam bai kyauta ba da ya je church, duk da waɗanda suke ba musulmai ba suna da haƙƙi, amma babban haƙƙin da ke kan malam nasu shine a lokacin da aka ce yau malam ya zama gwamna, inda a ce malam ya zama gwamna sai malam ya je church don ya jajanta musu ko wani abu mai kama da haka, ko ya gayyato su Government House, suna da haƙƙi a kansa. An gane? Duk da a wannan gabar ma kuna da abin da za ku kawo ku kare, amma maimakon ku mai da hankali wajen kare irin waɗannan abubuwan waɗanda ake ganin malam ya yi rawa da riga, ba ku yi haka ba. Sai yanzu kuka taho, sai kuna zuwa kuna kafe hotunan mu, kuna ce mana wai mun yi abun kunya, a maganganunmu na baya mun yi tufka da warwara. Kun ga ba daidai ba ne a lokacin da ba ku iya datsa can ba. Amma na ga kun yi wata fargar jeji, wasu kuka ɗauko wanda yake abokin takarar malam ne a jam'iyyar APC, wasu kuka ɗauko shi aka hasko shi, wai shi kuma gashi na gaisa da wata. Yanzu dan Allah, dan Allah, ku yaran ku waɗanda kuke tare da malam, yanzu da Allah, da wanda ya shiga church, muƙaddara a kyautata kowa kowa abu na mai zato a kar a ai abin da ya sa dama kuka ɗauko hoton shi wanda ke takara tare da malam kuka kawo shi ya miƙa wata hannu, abin da ya sa kuka ɗauko wannan, kuna abin da kuna zargin cewa to shi ma gashi ya taɓa hannun wata. To duka mu tafi a munana zato. Yanzu aka munana fa malam zato, zuwan da malam ya coci, in aka munana masa zato fa akwai matsala. Kun san akwai matsala in za a munana malam zato a zuwan da ya church. Kun fahimta ai? To kamar haka shi ma wanda kuka ɗauko wancan abokin takarar malam, muƙaddara shi ma ya gaisa da wata, gashi mun ga kun nuna shi ma mummuna na mai zato. Duka a yadda kowa mai dan Allah, a cikin wanda ya je church da wanda ya mika hannu suka gaisa da mace, da Allah wanne ne fi girman laifi idan muna na kowa zato za a yi? Duka kar a kyautata kowa zato, a tafi haka. Dan inda ba dan haka kuke nufi ba, da ba za ku ɗauko hoton wanda suke takara tare da malam shi kuma yana gaisawa wai da mace. Dan Allah, yanzu da wanda ya shiga, wanda fa ya shiga coci fa, magana ake fata in an muna da zato fa ya rasa imaninsa. Magana fa da ake kenan, in muna da zato za a yi, magana ce fata shi wancan ya rasa imani. Shi ko mai gaisa da mace, in duk matan Najeriya ka gaisa da su, wallahi baka rasa imaninka ba, baka rasa imaninka ba. Kana nan a musulminka, sai dai kai laifi, mai laifi ne kai, an gane? Amma wanda ya shiga church babban magana ne, babban magana ne. Muƙaddara da malam ya je, malam ya ba su kuɗi don su gyara church. A ina ne malam kafin ya zama dan malam kan ya zama gwamna aka yadda malam zai iya cire kuɗin sa ya je ya ba su? Ku ka wannan ban ce ba dalili ba, amma a kawo in akwai, a kawo. Allah ce ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Na san malam zai iya baku hujjojin da za ku zo ku kare shi in ku ba ku da su, amma dai idan mun tafi a haka, to kun san cewa lallai akwai matsala ƙarƙashin ƙasa kenan. Saboda haka shi yasa ni abin da nake baku shawara, ba wai ku kafe muku ce mun yi abin kunya ba. Ga malam nan yana yin abubuwan da ya kamata ku dinga bi kuna warwarewa jama'a, domin abubuwa ne na shubha da malam yake, shubha tana yawa. To ku tunda shubha tana yawa, malam ya je church, kaga kun ga shubha ce wannan, dole ku zo ku warware, jama'a su gane menene fa'ida, me yasa ya je kaza kaza. Ko kurin a'a ya je ne dan su ma ana neman ƙuri'a su kurin shikenan bayani. A'a, akwai sauran, sai kun zo kun karasa bayani. Gaskiya, magana ta gaskiya kenan. Sannan malam ya ce za ga yaƙin da ba taɓa ganin irinsa ba. Shin kurin komawa PDP da malam ya shine an gama yaƙin kenan? Yanzu duk mabiya da suke jiran su ga yaƙin da ba taɓa ganin irinsa ba ya je ƙarshe, ko kuma a nan gaba ne za a yi? Da malam ya ce in aka masa magudi ba zai yadda ba. A yaƙin biyu za a hada da na primary election da aka yi masa magudi da in an kada shi zaɓe 2027. To ku fito ku ba da masa waɗannan abubuwan guda uku, sannan sai a ɗora a karo na gaba.